لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بربي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة، وعشناها جمالا بأخلاق المروة. فبالله التقينا وسرنا من ثنينا، ومقصدنا رضاه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبالله التوفيق. أما بعد، يا musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna yi ma kowa maraba da sake dawowa a wannan majalisi domin ci gaba da gabatar da wato bayanai dangane da Ahlul Bait wasu sahaba, wanda a mu'assasar Ahlul Bait wasu sahaba, wato cibiyar Ahlul Bait wasu sahaba wadda ke da hedikwata a Sokoto, ta shirya tare da haɗin gwiwar haɗaɗɗiyar majalisar malamai ta jihar Kebbi, wanda ake gudanarwa a wannan gari na birnin Kebbi. So kafin a ci gaba, kamar da aka saba, zan hannunta turun magana ga shi a Dr. Mansur, insha Allahu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، shugabannin zama, yan uwana, sauran jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu je zuwa ga takarda ta gaba, ita ce takarda Sheikh Muhammad Sani Abdullah, malami a cibiyar abin nan tsangayar addinin musulunci ta Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, kuma ɗaya daga cikin limaman masallacin Sayyiduna Abu Huraira na Juma'a da ke garin Sokoto. Fefarsa za ta yi magana ne dangane da jigon aƙidun Shi'a gaba ɗaya. Shi yasa kusan muna iya yanzu ne muka zo a cibiyar maganar Shi'a, abinda aka gina addinin nasu kaco kan a kansa shine imama. A karamakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ina matuƙar miƙa godiya ta ga Allah Ta'ala wanda ya tara mu a wannan wuri domin sanin illoli ko wasu abubuwa waɗanda suke barazana ga aƙidunmu da kuma addininmu da jama'armu. Dama manzon Allah, Huzaifa ɗan Yaman yana cewa mutane sun kasance suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da alkhairi, ni kuma na kasance ina tambayarsa game da sharri domin gudun kada ya riske ni. Da haka wannan ya sa sanin waɗannan abubuwa da ake gaya mana na aƙidun Shi'a da illolinsu da kuma tabbatar da gaskiyar abin da ake faɗa game da su, ba wai ƙage ake musu ba, domin muna ji duk abin da ake faɗa mana muna ganin su cikin littattafansu. To da haka wannan haƙiƙa ni'ima ce taruwar mu a nan. Ina fatan Allah Ta'ala ya sanya mana ita cikin mizanin lada da kuma aiki na ƙwarai da muka gabatar a cikin wannan maraice. Kamar yadda muka ji bayani ga jagoran tafiya, abin da zan yi magana a kai shine imama. Wannan imama shine ƙashin bayan aƙidan Shi'a. Duk wani abu da Shi'a suka gina na aƙidu, to sun gina ne akan wannan, kuma amma abin da ake so a kaima, ake so a cimma, shine wannan imama. Shi yasa duk wani abu da za a taɓo, in za a taɓo aƙidun Shi'a, sai ka ji an karkato an zo kan imama. Idan za a taɓo matsayin Shi'a ga Alƙur'ani, sai kaga sun kawo maganganun imama da imama. Da haka duk wata aƙida ta Shi'a da za ka taɓo, sai ka samu wannan imama shine tushe. Ko kiran ka Shi'a za su yi, abinda za su kira ka gare shi shine cewa ai ya kamata ka san waye imam ɗinka.
Bai kamata ka mutu baka san imamu zamanika ba wa har ka kai ga azaba da sauransu. To da haka wannan hakika ya nuna mana muhimmancin wannan kalma ta imama ga Shi'a. Ta'arif da farko, za buɗe da ta'arifi na sanin me ake nufi da imama. Idan muka san ma'anar imama a lugha, sai mu san ma'anarta ga haƙi ga malama na sunna, sannan kuma mu san ma'anarta ga malama ta Shi'a, sannan mu zo mu ga me suke, wani irin abubuwa ko menene matsayin da Shi'a suka bai ma wannan imama, mu san su. Sannan kuma mu zo mu ga madogarar Shi'a, wani abu suka dogara da shi suka tabbatar da wannan imama, mu ga cewa madogara ce ko a'a shirme ne. Sannan daga ƙarshe za mu ga wani mataki da suka ɗauka, wani abu da zai zamanto kamar musanye idan aka rasa imam, shine wilayatul faqih. Abu na farko, ta'riful imama. Maluma sun arrafa imama da cewa shine jagoranci. Duk wanda ya shiga gaba, shiga gaba shine imama. Ana kiran imam a ɗariƙul wasi. Duk waɗannan kalmomi da ake amfani da ita a lugha. Malam mai Tajul Arus yana cewa wal imamu a ɗariƙul wasi, kaga hanya mai faɗi. Haka nan imama shine taƙaddama, duk wanda ya jagora ya zama jagaba shi ake kira imam. Ji zamantowa jagaban shine imama. Shi yasa wanda ke jagoranci a sallah sai a ce da shi imam, wanda ke jagoranci a tafiya ana cewa da shi imam. To wannan a taƙaice shine abin da ma'anar kalmar imama take kai kawo a harshen Larabci. Mun san idan harshen Larabci ya fassara ma'anar kalma, to kuma idan aka zo shari'a ko aka zo istilahi na yadda ake amfani da wannan ma'ana, to akan samu ƙari ko rage game da wannan kalmar, amma ba a rasa wata alaƙa da ke haɗa wannan ta'arifi da za a kawo na istilahi da wancan ta'arifi na imama. To wannan ta'arifi na imama istilahan da za mu tafi zuwa gare shi, za mu ga ana arrafa shi ne dangane da matsayin da kowaɗanne suka ɗauke shi. Yanda imama take ga Ahlus Sunna, haƙiƙananta sun arrafa ga yanda imama take. Shi'a yanda suka sanya imama da yanda suka karkato ta suka mai da ita gare su, sai suka ba da ta'arifi daidai yanda zai dace da ma'anar da suke so imama ta ɗauka. To da haka wannan zai sa mu je ta'arifin imama ga malama na sunna da kuma ta'arifin ta ga malama na Shi'a. A wurin malama na sunna sun arrafa ta da ta'arifai da yawa. Daga ciki akwai ta'arifin Imam al-Mawardi da yake cewa al-imamatu mawdu'atun li khilafatin nubuwati fi hirasati dini wa siyasati duniya. Yace imama, shugabanci, an sanya ta ne domin kalifancin annabci ga siyasar duniya da kuma siyasar addini. Kaga wannan ya shamile kalifanci, ba wai ma'ana cewa annabci ba. Kaga ma'ana khalifa zai tsaya ya gudanar da harka, ya gudanar da shugabanci ƙarƙashin abin da annabi ya zo da shi. Kuma wannan bai nuna cewa khalifa zai dinga samun saƙo daga wurin Allah ba. Kaga wannan tarifi na haƙiƙa kenan na imama. Hakanan Imam al-Haramaini yana cewa al-imamatu ri'asatun tamma wa ri'ayatun tata'allaqu bil khassati wal ammati fi muhimmati ad-din wa dunya. Wannan kusan shi ma kaman wancan ta'arifin ne. Haka nan za mu samu ta'arifai da dama wanda dukkan ta'arifin suna nuna mana haƙiƙanin abin da ake nufi da imama. Imam mutum ne, babu wanda ya fitar da imam da zamantowarsa ba dan adam ba. Babu wani ta'arifi ko wani daga cikin Ahlus Sunna da ya ce imam annabi ne ko yana da wani matsayi na annabi ko Allah na masa wahayi ko ya sha bamban da sauran mutane. A'a, dukkansu sun yi ittifaki akan imam mutum ne kaman kowa, yana yin daidai, yana yin kuskure. Da haka idan ya kuskure, mutane na nabbaha shi ga kuskurensa. Kaga sabanin annabi, shi annabi Allah ya bashi isma da kariya wanda bai fadawa kuskure, kuma ma yi kuskure to Allah ke gyara masa, ba mutane ke gyara masa ba. To kaga wannan bambancin annabi da kuma jagora. Akan haka tun lokacin sahabbai akan haka suka fahimci imama, kuma akan haka take. Lokacin da aka shugabantar da Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda sahabbai ne suka haɗu gaba ɗaya suka ittifaki ya zamanto shine jagoransu, kuma dukkan suka masa mubaya. Farkon abin da ya ce da su, ya ce na shugabance ku, amma ba ni na fi ku alkhairi ba. Da haka in na yi daidai ku ƙarfafa ni, idan na kauce ku dawo da ni kan hanya. Kun ga annabi baya faɗin haka. Kaga ya ce, kaga kenan akwai ihtimali, yana iya yin daidai, Yana iya kaucewa. Kuma tunda har za su dawo da shi, da me za su dogara su dawo da shi? Da littafin Allah da sunnar ma'aiki. Kenan kun ga imam yana aiki da littafin Allah da sunnar ma'aiki. In ya kauce, ra'iyarsa su za su dawo da shi su ce to nan ka kauce saboda ga abin da Allah da manzansa ya ce ka suka ce, kai kuma ga yanda kai. Ya ce to in kuka mun haka ni kuma zan dawo. Kaga shi ya gamsu da haka cewa ba annabi yake ba kuma bai da isma. Su ma sahabbai ba su ce a ai tunda ka zama imam ai ba buƙatar mu dai mu miƙar da kai, duk abin da kai kawai shi kenan, ba wata ba tantama. Kaga ba su faɗi haka ba. To wannan shine imama a musulunci, kuma akan haka ta tafi. A zamanin Sayyidina Abubakar yana da majalisa ta shura, ana ce mishi kaza ga yanda yake, ya ce ni ganawa. Sayyidina Umar ya ja da shi wurare da dama, ya ce ni ganawa fahimta, kai ma ga taka fahimta. Haka nan Sayyidina Umar, haka nan dukkansu. To wannan gefen suna, bari mu zo gefen yan Shi'a musu kuma mu jiya suke arrafa imama, mai iyaya imama take a gunsu. Wani daga cikin malamansu yana cewa shine Ali Al-Husai Al-Husni Al-Baghdadi, yana cewa al-imamatu mansibun ilahiyyun yu'tihi Allahu li shakhsin insaniyyin alladhi lahu as-sultatu al-fi'liyyati wash-shar'iyyati al-'amma litanzim al-hayati al-insaniyya. Wannan malamin na Shi'a ya faɗa cikin littafinsa Ma'alimul Imama na Al-Baghdadi, shafi na 18 zuwa 19, yana cewa abinda ake nufi da imama shine wani matsayi ilahiyu daga wurin Allah. Kaga tun daga nan sun bambanta da na ahli sunna. Su cewa suka yi ilahiyu ne, Allah shi ke zaɓen wanda zai naɗa imam. Kamar yadda zai aiko annabi, to haka nan Allah zai aiko imam ya ce ya masa wahayi shine imam, kuma haka mutane za su ɗauke shi a matsayin shine imam. Wannan kenan. Sannan kuma sun ce yana da sulɗa alfi'iliya wa shar'iyya al'amma, yana da fawa ta aiki, duk wani aikin da kuke yi yana da fawan da zai katsalan nan ya ce ku yi kaza, kar ku yi kaza, ba buƙatar wace aya aka ce haka, a wani hadisi aka ce, bai buƙata, an ba shi wannan fawa. Haka nan a shari'a yana in ya so ya ce sallan nan da kuke yi na ɗauke muku, yana da wannan fawa. In ya so ya ce zina da aka haramta muku na halatta muku, a wurin su yana da wannan fawa. To wannan shine ta'arifin imama a wurin ashi'a. To yanzu mun ji mai imama take nufi, sai mu zo mu ga menene matsayin imama a wurin Shi'a, tun daga zai su muke magana. Ga Ahlus Sunna dai mun riga mun san matsayinta, matsayi ne na shugabanci na addini. Shugabanci na addinin nan ba wai ka zama wani annabi ba, a'a, za ka yi aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Akwai yiwuwar ka yi daidai, akwai yiwuwar ka kauce, idan ma'auninka shine littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma su ga wani abubuwa da imama take banta da shi. Na farko dai sun ce rukuni ne mai girma daga cikin rukunan addini, kamar yadda ya zo a faɗin mai Minhajul Nadama, ya wa littafinsa suna Minhajul Karama, Ibn Taymiyya masa raddi ya sa masa suna Minhajul Nadama, ana kiran shi Ibn al-Mutahhir. Yana cewa وهي أحد أركان الإيمان المستحق بخلوده بسببه الخلود في الجنان والتخلص من غضب الرحمن. Yace sanin imama rukuni ne daga cikin rukunan imani, wanda da shi da sababinsa kake samun yarda ta Allah ko ka samu fushi na Allah da dawwama a cikin wuta. Kaga ya zama da shi ɗaya daga cikin rukunan imani. Bai takaita ga haka ba, suna cewa ma ai rukunancinsa ya fi duk wani rukunai da muke da suna addini. Duk sallah, zakka, shahadatai ne ma bata kai imama ba, domin ga magana da Kulaini yake faɗa a cikin littafinsa Alkafi, yana cewa ya rawaito daga hadisi zuwa ga Jafar Sadiq. Jafar Sadiq na cewa buniyal islamu ala khamsin: as-salatu waz-zakatu was-sawmu wal-hajju wal-wilaya. ولم ينادي بشيء كما نودي بالولاية، فأخذ الناس بأربع وتركوا هذه الولاية. Yace wai domin kaga babu tabbaci, magana su din maganganu ne na ƙarya kamar da zamu zo mu gani a cikin madogararsu. Yace Imam Abu Ja'far Sadiq yana cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar, su ne sallah da zakka da azumi da hajji, da na biyar shine wilaya. Kaga ba magana shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi ba ta ciki. Ya ce kuma duk a cikin waɗannan biyar ɗin da ya kawo, duk da bai ambaci ma shahada ba, ya ce babu wanda aka ƙarfafa, aka yi magana a kansa, aka tabbatar da shi kamar wilaya. Amma mutane sun yi watsi da sauran, sun riƙi wilaya.
Kaga wannan daga cikin matsayin imama a wurinsu. Haka nan daga cikin matsayinta cewa Allah ta'ala shi ke ayyanawa, ba kowa ke, ba wai mutane ke zaɓen Imamu ba. Kamar yadda ya zo a cikin littafin wani daga cikin malamansa ana kiransa Annu'mani, yana cewa inna amral wasiyyati wal imamati bi ahdin min Allah wa bi ikhtiyarihi la min khalqihi wa ikhtiyarihi. Al'amarin imama da zaɓin Allah ne da kuma alƙawarinsa, shi ke aiko da alƙawari cewa wani Imam ne da sauransu. Akwai kuma daga cikin matsayinta cewa gashi nan dai mun ga cewa imama zaɓi ne na Allah kamar manzanci. Saboda haka tunda zaɓi ne na Allah kamar manzanci, suka ce to kenan duk Imam yana da isma, kamar yadda annabi yake da isma. Annabi bai aikata abin da yake ba yanda Allah ke so ba, saboda idan ya aikata abin da ba yanda Allah ke so ba, kuma Allah ya ce mai koyi da shi, kaga kenan muna iya koyi da shi ga abin da yake ba daidai ba. Shi yasa Allah ya jibinci kare annabawansa. To tunda su ma sun baiwa a'imma matsayi irin na annabawa, to sai suka ga larurar kuma su ba su wannan isma kamar yadda take ga annabawa. Shi yasa suke cewa dukkan annabawansu suna da wannan isma. Ga abin da wani malamin su yake faɗa, yake cewa li annahu law kana ghayra ma'sumin lam na'man fi ba'di ma yad'una ilayhi min qatl an-nufus wa akhdh al-amwal. Yace da a ce Imam bai zamanto ma'asumi ba, da ba ma iya amincewa da abin da yake mana umarni da shi na kisan kai da kaɗiban dukiya. Kaga wannan nuna cewa ashe a gurin su daga Imam ya ce duk wanda Imam ya ce a kashe sai a kashe, duk dukiyar wanda ya ce a ɗebe sai a ɗebe, ba tambaya. Suka ce to me yasa suke haka? Saboda sun bashi isma, saboda sun bashi matsayi na annabi. To abin bai tsaya ga bashi matsayi na annabi ba, sun ma bashi matsayi sama da na annabi, kamar yadda muka ji a bayanan da ya suka gabata, har da maganar Imam Khumaini da yake cewa ai shuwa a immarsu suna da matsayi wanda babu annabi, manzo ko mala'ika makusanci da ya kai ga wannan matsayi. Kaga matsayin imama a wurinsu sun ɗara matsayin annabawa. To abin bai tsaya a nan ba ma, har ma ga matsayin Allah, domin matsayin Allah ma bai tsira ba. Nan ma imaman sun tafi sun kai hari ga matsayin Allah. Bayan matsayin annabawa sun karɓa, suka ɗara annabawan, to yanzu matsayin Allah kuma nan ake hari, domin duka abubuwan Allah an ba su. Daga ciki sun ba su irada irin ta Allah. Da wani malamin suna cewa al-imamu idza sha'a an ya'lama alima. Ai duk abin da Imam ya so ya sani kawai zai sani, kamar yadda duk abin da Allah ya so, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Haka shi ma Imam duk abin da ya so ya sani, ilimin duniya ne, lahira ne, kiyama ne, menene, da ya so ya sani shikenan an gama. Kaga wannan siffa ce ta Allah. Haka nan sun ce malaman su suna da masaniya ta gaibu. Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. To su ga abin da suke cewa, suna cewa ma rawaina bi turuqin adida annahum ya'lamuna ma kana wa ma yakunu wa ma huwa ka'inun wa ya'lamuna ma fis samawati wa ma fil ardina. Suka ce mama a immansa sun san abin da ya kasance da wanda ke kasancewa da abin da zai zo nan gaba, duk sun san shi, da dukkan abin da ke samai da ƙasa duk sun sani. Kaga babu wanda ya san wannan sai Allah. Haka nan a gefen uluhiyya nan ma mun ji bayanai da yawa a gurin Malam Idris, wanda ba sai na sake koma ba. Yanzu da gaggawa za mu tafi madogarar Shi'a. Duk abin da mutum ya ce kaza halal ne, ko ka ce ga matsayi na annabi ko ga matsayi na wane, kana buƙatar dalili. Idan ka ce sai da na Abubakar radiyallahu anhu shine shugaban al'umma bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce da kai menene dalili? Ai annabi ya ce kaza da kaza, kuma hadisin na nan a kaza da kaza. To wannan shine dalili. To yanzu bari mu zo mu ji su Shi'a yanzu da suka ce sai ka yi imani da waɗannan a'imma, kuma ga matsayin a'imma, mecece madogararsu? Ina ayar da ta ce haka? Ina hadisin da ya ce haka? Abinda za mu duba, za mu gano a cikin kafin mu tafi, za mu san cewa gaba ɗaya sukan ce sun kafa hujja da Ƙur'ani, amma babu hujja cikin abin da suka kafa hujja da shi. Idan suka kawo aya Alƙur'ani, tana iya tana magana ga abu am, sai su kawo wani hadisi nasu na ƙarya, sai su ce shine sababin saukar wannan ayar, sai su ce akan waliyai. To sai su ce to ayar kenan tana magana akan waliyai. To irin haka suke kafa hujja da aya. Idan suka zo hadisi kuma, in ka kasa hadisan da suke kafa hujja da shi kashi 100, za ka samu wajen kashi 90 duka hadisai ne na ƙarya da ƙage. Kashi 10 in ya kai, to za ka samu hadisai ne wanda suke ingantattu, amma kuma sun karkata akala fasararsu zuwa ga wata ma'ana. To wannan shine abin da Shi'a ke dogaro da shi. Duk inda suka ce maka hujja, to kar ka daɗa kar ka rage, ɗayan wannan ne. Ga misalai, sai dan kawo misalai.
Domin a misalan ma ba za su iya tafiya ba ɗan lokacin da muke da shi. Daga ciki Allah yana cewa inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Allah ya ce majibincin ku shine Allah da manzansa da waɗanda suka yi imani, waɗanda ke tsaye da sallah kuma suke ba da zakka suna halin ruku'i. Sai suka ce wannan ayar ga Sayyidina Ali ta sauka. In muka lura za mu ga ayar babu ambatan Sayyidina Ali. Kun ga ashe ayar ba ta magana akan Sayyidina. To ya za su yi su tabbatar da ita ga Sayyidina Ali? Sai sun kage hadisi na kage, sai su ce shine sababin saukar ayar. Sai su dogara ga wancan hadisi, sai su ce aya ce ta nuna. To shine ga abin da Malam Ibn Kasir yake cewa, ya ce wannan sun rawaito hadisai suna jingina wannan cewa wai Sayyidina Ali radiyallahu anhu shine yayi wannan, ya ba da zakka yana ruku'u. Yace amma duk abin, ya ce laysa bi yasihhu shay'un minha bil kulliyya. Ba zan iya kama mana magana sa ba saboda lokaci. Yace duk abin da suke nan babu abin da ya inganta gaba ɗaya. Da haka kun ga sun kawo aya sun fake da ita, amma ayar bata ambaci Sayyidina Ali ba. Ayar bata yi maganar imama ba, domin tana magana akan wali. Wali shine majibinci, ba mai shugabanci ba. Mai shugabanci ba a kiran shi wali, ana kiran shi mutawalli, amma ba wali ba. Hakanan irin wannan ayar da Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Allah ya ce ya kai manzo ka isar da saƙon da aka saukar maka daga Ubangijinka, fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata. Idan baka aikata ba to baka isar da saƙon sa ba. Kaga Allah ya ce wa manzo ya isar da saƙo. Mun san saƙon da aka saukar masa, an saukar masa da Alƙur'ani, an saukar masa da sunnoni, su ne saƙo. To amma Shi'a sai suka tafi suka ƙirƙiro ƙarya, suka ce ai abin da ake nufi da ya isar da abin da aka saukar masa na abin da yake banci Sayyidina Ali kawai. Kaga mai nuna mana cewa wannan kadai ake nufi. Ai da shi Allah yake nufi da sai ya faɗa ƙarara a cikin ayar cewa balligh ma unzila ilayka fi amri Ali. Wannan kenan misalai kenan na sunna. Sai hadisai, sukan dogara ga wasu hadisansu mafi yawa na ƙarya ne, wanda da yawa mun riga mun ji su a lokacin da Malam Hassan Hausari ya gabatar mana da bayaninsa matsayin Shi'a ga sunna. A nan sukan dogara ga wasu hadisai wanda hadisi ne ingantacce, amma sai su karkata akalan fasararsa, kamar yadda ya zo ga hadisin kisa da Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Su kawo hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara Sayyidina Ali da Fatima da Al-Hasan da Al-Husain, ya lulluɓe su da bargo, ya ce Allahumma ha'ula'i ahli baiti fa adhhib ar-rijsa anhum wa tahhirhum tathhira. Ce ya Allah, waɗannan ahlu baiti na ne, da haka ya Allah ka tafiyar da rijis, dauɗa da gare su, kuma ka tsarkake tsarkakewa. Kaga wannan hadisin ya inganta, amma kaga hadisin bai nuna cewa Sayyidina Ali ya zamanto imam ba, ko ya zamanto khalifa ko ɗiyansa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ai inda a ce magana da suke faɗa gaskiya ne, to da ita ma Fatima sai ta zamanto ita ma khalifiya, tunda har da ita a cikin bargon aka lulluɓe, amma ga ba sa faɗin haka. Wannan kenan. Haka nan daga cikin akwai hadisai da kuma wasu aka yi saɓani gare su, sai su ɗauko su su ma. Ibn Taymiyyah ko na hadisi da aka rawaito annabi, wai suka ce annabi ya ce man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu. Ya ce wannan hadisin an samu saɓani. Ya ce to na haka idan hadisin bai inganta ba, kaga an hutar da mu magana akai. Idan kuma ya inganta, to dama akwai kalma biyu, akwai wali, akwai wilaya da walaya. Ya ce wilaya shine na shugabanci, walaya shine na ƙauna da jibinta. Ya ce in ka ji an ce wali da maula, duka ba suna nufin shugabanci ba, suna nufin ƙauna da jibinta. Amma wanda ake amfani da shi ga shugabanci shine walin da mutawallin, su ake amfani da su. Kaga da cewa innama walikumullahu wa rasuluhu wallazina amanu, ko innama mutawallikumullahu wa rasuluhu wallazina amanu, kaga da sai a kafa hujja da wannan. To da haka ire-iren waɗannan su ne madogarar Shi'a. Da haka Shi'a ba su da wata madogara. Kada ka zaci wai suna da wata madogara. Wanda bai sani ba sai a ce ai ga ayoyi, akwai aya kaza. Suna iya ce maka akwai aya 1000 ma tana magana akai. Amma aya dubun nan ya suke? Suna iya ɗauko aya su cewa aqimus salata. Kaga wa aqimus salata ba ta da alaka da shugabanci. Sai amma wa aqimus salatan nan ana nufin ku tsayi da sallah, ma'anar sallar shine imam, ku tsayi da imami shine Sayyidina Ali. Da haka sai ce wa aqimus salata ita ma tana ba da tabbacin. Ire-iren haka suke kafa hujjojinsu. Hadisi ko ba iyaka, tunda hadisi zaka kirkiri hadisi yadda kaga dama.
Sai su ƙirƙiri hadisi su jingina ga shugabanninsu na ƙarya, su ce Abu Ja'far Sadiq ya ce, wane ne ya ce, amma duk ƙarya ne. Sai su ce faɗi duk abin da suke so. To waɗannan su ne hujjoji da shi ake dogaro da su. Sai abu na gaba su ne waɗannan a'imma, sun kawo su a jere cewa akwai na farkonsu shine Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, na biyu shine Al-Hasan bin Ali, na uku Al-Husayn, na huɗu Ali bin Al-Husayn Zain al-Abidin, na biyar shine Muhammad bin Al-Husayn Al-Baqir, na shida shine Muhammad Ja'far bin Muhammad As-Sadiq, na bakwai shine Musa bin Ja'far Al-Kazim, na takwas shine Ali bin Musa Ar-Rida, na tara shine Muhammad bin Ali Al-Jawad, na goma shine Ali bin Muhammad Al-Hadi, sai na 11 shine Al-Hasan bin Ali Al-Askari. Na 11, saura na 12. Dama kun san an ce ƙarya ita take karewa, amma gaskiya ba ta karewa. In ban mance mun ji bayani da dokta ya mana da safe cewa wannan Hassan al-Askari duk malaman tarihi sun tabbatar cewa ya mutu bai bar kowa ba. To da haka tunda ya mutu bai bar kowa ba, su kuma sun ce sai an yi waɗannan a'imma 12, gashi an zo na 12 ya tafi, ya za a yi? To tunda dama sun saba ƙarya abu ne mai sauƙi a gunsu, sai suka ƙirƙiri ƙarya cewa ai ya haifi ɗa, ɗan nan aka ce to ina ɗan yake? Suka ce ya shiga cikin kogo. Me yake a kogo? Yana jira sai abubuwa sun lafa, cewa yana tsoro, kamar yadda muka ji Malam Idris ne ke ce kawo kowa ne, ya ce yana tsoron kada a kashe shi, ko Malam Yahaya ne, shi yasa ya shige cikin kogo. To da haka yaushe zai fito? Wai ba zai fito ba sai lokacin da zalunci ya kai ƙarshen duniya, sai ya fito ya bayyana shi, sai ya zama shine mahadin da manzon Allah yake ta alƙawari da fitowarsa. Da haka har suna ajiye masu gadi waɗanda suke lura da wannan kogo, har wani sa'in suna kira suna cewa ka fito ya Maulana, Allah ya gaggauta fitanka ya Maulana, suna ta faɗan haka, duk suna nan suna jiran shi. To kaga wannan babu shi, asalan babu shi. To amma saboda sun saba kirkiran ƙarya suka ce yana nan kuma ya shiga kogon yana jiran lokacin da zai fito. Sai waɗannan abubuwa kamar yadda muka gani, ‘ya'yayen duka sun takaita ga gefen Sayyidina Al-Husayn. Kaga da aka ce Sayyidina Ali, Al-Hasan, Al-Husayn, da aka zo ‘ya'ya duka goman gaba ɗaya, tara kenan, dukkansu daga zuri'ar Al-Husayn ne, ko guda ɗaya ba a samu daga zuri'ar Al-Hasan ba. Sai wani ya tambaya daga cikin mutanensu, akwai malaminsu Khazzazul Qummi ya faɗa a cikin littafinsa, ya ce Ja'far al-Ju'fi ya ce da Imam al-Baqir, ya ce inna qauman yaquluna Allahu tabaraka wa ta'ala ja'ala al-imamata fi aqibil Hasan wal Husayn. Allah madaukakin sarki ya sanya shugabanci ne a tsakanin 'ya'yan Al-Hasan da Al-Husayn. Faƙala, sai shi Al-Baqir ɗin ya ce kadhabu wallahi, ce wallahi sun yi ƙarya. Ai me yasa? Ga abin da Allah ke cewa waja'alaha ba kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Yace Allah ya ce muka sanya ta kalma mai wanzuwa a cikin zuri'arsa ko sa koma. Yace tunda an ce zuri'arsa ba a ce zuri'arsu ba, kenan ana nufin zuri'ar Sayyidina Al-Husayn. Kaga daga jin wannan kasan abu ne na rashin hankali. Na farko, ayar ba akan haka take magana ba, domin aya tana magana akan Annabi Ibrahim. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Sai Allah ya ce waja'alaha kalimatan baqiyatan. Kaga magana ne ga Annabi Ibrahim, ya sanya wannan kalma ta tauhidi, Allah ya sanya ta kalma mai wanzuwa a cikin zuri'arsa. Amma sai suka karkata akalarta suka ce wai tana magana akan zuri'ar Al-Husayn, kamar yadda na kawo muku misali da sallah. Kun ga irinsa kenan. Sannan na biyu, waje alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, cewa kalimatan koda akan su ne din ma, cewa kawai kalimatan baqiyatan fi aqibihi, me ya nuna cewa ana nufin kalimar ita ce wai zuri'a su ci gaba da shugabanci. Wannan kenan. Ga bayanin tafsirin ta na hakika Ibn Kasir ya kawo kamar yadda muka yi bayani. Sai abu na gaba shine wannan imam, kamar yadda muka gani, sun ce gaba ɗaya bai mutane bai yiwuwa su tsaye da sallah, ba sa zuwa jihadi, ba sa yin wani abu, ba wanda zai hukunci tsakanin wane da wane, dole sai da imam. Kuma imam ɗin nan yana can a cikin kogo ana jiran fitowarsa, shi bai fito ba, kuma al'amuran mutane na tafiya, zalunci yana nan, masu zalunci na yi, sallah dole za a buƙaci sallah, jihadi za a buƙaci jihadi, to ya za a yi? To daga nan sai suka ƙirƙiri abin da suke kiransa wilayatul faqih, cewa za a samu wani malami masanin fiqihu sai ya zamanto wakilin shi wancan mahadi da ake sauraro, sai ya taking over, zai ba da umarni kamar yadda ya ga dama, ya ce yana ɗauka daga cikin wancan.
Don haka a taƙaice wannan shine abin da imama ta dogara a kai. Mun ji matsayinsa, ba ta da wata madogara, iyaka abubuwa ne da aka gina su akan ƙarya, kuma shine tushen madogaran dukkan aƙidin Shi'a. Don haka an kawo mun cewa lokaci yayi, kuma zan takaita ga nan insha Allah. Ina fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi ga waɗanda suka shirya wannan muhadara, daga cikinsu wannan ƙungiyar haɗin kai na majalisar malamai ta wannan jiha. Hakanan kuma ba zan mance ba, zan roƙi Allah ya saka wa da jagorar tafiyarmu Dr. Mansur da alkhairi game da wannan ƙoƙari da yake yi da gwagwarmaya da isarwa mutane da kuma musu bayanin haƙiƙanin abin da wannan aƙida ta ƙunsa ta Shi'a, domin a santa a kuma guje ta, kuma domin kada wani ya zo ya nuna maka cewa wai gashi suna da dalili, kasancewa duka abin da suka dogara gare shi abu ne wanda yake bai da madogara kuma shiriri ta ce. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya tabbatar mana da imaninmu da aƙidinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, jazakumullahu khair.
To alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da mafificin alkhairi. Na lura magariba ba ta nesa, watakila idan muka ƙara sharhi za mu buɗe dama a ɗan tattauna. Fefa ta uku sai mu barta mu haɗa ta da sauran fefofin gobe insha Allah, muna da yalwantar lokaci. Littafin da yake a gabana yanzu shine Mashariqu Anwaril Yaqin fi Asrari Amiril Mu'minin na Rajabul Bursi, ɗaya daga cikin manyan magabatan jigajigan Shi'a, waɗanda mai Biharul Anwar Almajlisi, wanda na ce muku littafin da ana daɗewa ba a samu irinsa ba, Sarkin Zulala, mai mujalladi 114. To ya faɗi wannan cikin manya-manyan masadir na littafan shi. Shi wannan littafi gaba ɗaya daga farkonsa har ƙarshe a sirrai ne, kuma ba abin tonawa ba. To sai dai amma an buga kuma, kaga sun tonu kenan. Kowane imami da asirransa. To abin da na so kawai in ɗan karanto muku a ciki, irin maganar da Malam Idris ya yi na kasancewa su babu wani mushriki a duniya wanda ya kai gare su, masu haɗa Allah da wani wanda ba shi ba. Bari in karanto wani babi a nan, sannan ɗan karanto muku wani ɓangare na tafsirin farkon Suratul Baqara a cikin shi. Ya ce: faslun, Aliyun alaihi salamu maliku yawmiddin. Aliyu alaihi salam shine maliki yawmiddin. Duk nan wani Arrahman maliki da kake faɗi cikin sallah, su a wurin su Aliyu ne kake faɗi. Ya ce i'tarada mu'taridun min ahli taqlid, wani jahili ya gitta mana, wa mimman huwa an idraki tahqiq ba'id, wanda shi bai iya gane abin da ake nufi. Faqala idza qulna maliki yawmiddin Ali wa Hakim yawmiddin Ali, yalzam an yakuna ar-rahman ar-rahim aidan Ali. Yace in muka ce maliki yawmiddin Ali ne, Hakim yawmiddin Sayyidina Ali ne, ya ce kenan ar-rahman ar-rahim ma yazan Ali. Fa qultu law laysa al-amru kama dhahaba ilayhi wahmuka wa qasura an idraki fahmuka, لأننا لا ندعي أن عليا مالك يوم الدين من هذه الآية. Amu wagga aya da ka karanta ba ita hujja mu ba, muna da wata hujja daban ta ce Ali shine maliki yawmiddin. لأن إذا قلنا الحمد لله رب العالمين فإنا نشهد أن جميع المحامد بجوامع الكلم من كل حامد ومادح فإنها لله رب العالمين، يستحقها ويستوجبها الرحمن الرحيم ويجري عليها عدلا وقسطا، مالك يوم الدين الذي طوق بإحسان أهل السماوات وأرضه، أخرجهم بلطفه من كتم العدم. Wato surutai ne da ina ganin akwai ɓata lokaci ga karanta su. Bari in je ga amma gaba kaɗan za ka gan shi kuma yana cewa duk wani sirri to hannun Ali yake. Ga hadisai nan da amma barin karanta kwara guda. Yana cewa an amirul mu'minin alaihi salam qala wallahi qad kuntu ma Ibrahim fi nar. Sadda aka da Ibrahim cikin wuta, wai Ali ya ce ni ina nan tare da shi. Wa ana alladhi ja'altuha bardan wa salaman. Kaga Allah da ya ce kulna ya naru, to wai shi Aliyu shine ya faɗi wannan. Wa kuntu ma'a Nuhin fi safina fa anjaytu min al-gharq, kuma shi ya kasance tare da Annabi Nuhu cikin jirgi, ya fidda shi daga abin nan, ya hana shi nutsewa. Wa kuntu ma'a Musa fa allamtuhu at-taura, shi ya karantar da Musa at-taura. Wa antaqtu Isa fil mahdi wa allamtuhu al-injil, Ni ne sa Isa ya magana yana cikin raggan goyo, kuma ni ne karanta da shi Linjila. Wa kuntu ma'a Yusuf fil jubbi, da aka haɗa Yusuf cikin rijiya ni na nan tare da shi. Fa anjaitu min kaidi ikhwati, ni na fidda shi na kuɓutar da shi daga kaidin yan uwansa. Wa kuntu ma'a Sulaimana alal bisati wa sakhartu lahu riyah. Wannan abin hawan da Allah ya ce ya ba Annabi Sulaiman yana tafiyar wata guda da safe, tafiyar wata guda da yamma, ya ce ni ne na hore masa iska suna wannan. To kaga duniya in kana neman mushriki ka samu wannan magana, ina ganin ai ba ka buƙatar ka tsallake ka je zuwa wani wuri. To gaba kaɗan nake so in karanta muku wani babi da ya tafsirin ayoyi uku na farkon Suratul Baqara. Ya ce faslun bi aliyin alaihi salamu takawwanatil kainat. Duk halittu gaba ɗaya da Ali ne suka samu, ma'ana da shi halittu dukkan halittu. Ya ce wa dalilu ala sihhati hadhihi al-mabahith wa at-ta'wil ma rawahu Ammar an Amir al-mu'minin alaihi salam fi kitab al-wahida annahu qala ya Ammar bismi takawwanat al-kainat wal ashiya wa bismi da'a sa'irul anbiya. Ni ne na halittu duk halittu, kuma da sunana ne annabawa ke kira. Duk wani annabi ya samu matsala ne yake kira. Yace wa ana al-lawhu wa ana al-qalamu wa ana al-arshu wa ana al-kursiyyu wa ana as-samawati as-sab'u wa ana al-asma'u al-husna wal kalimatu al-ula al-ulya. To da ya je ya ci gaba sai ya ce wa ilayhi al-isharatu bi qawli fi sadr al-Qur'an al-sharif al-azim wa awwal dhikr al-hakim alif lam mim. قال حرف من حروف الاسم الأعظم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. قال الكتاب علي لا شك فيه. ذلك الكتاب تو علي أكيد فيه لا شك فيه. هدى للمتقين. قال التقوى ما يحرز من النار وما يحرز من النار إلا حب علي. Abinda attaqwa shine abinda ke hana ka shiga wuta. Yace ba ku abinda ka hana ka shiga wuta in ba son Aliyu ba. Fa hubbu Ali huwa taqwa bil haqiqa. In kana magana taqwa son Ali shine. Shi yasa zaka iske wato yan shi a duniya ba su jin tsoron su ko wani irin sabo, saboda an koya musu abin da an ka koya musu Kiristoci cewa da ka yadda da Isa Almasihu baka da matsala. To da ka so Ali shikenan magana ta kare. Yace wa kullu taqwa ghairihi fa huwa majaz li'anna la tuhrizu minan nar. Duk wani tsoron Allah da ake magana, ka yi sallah, ka yi zakka, ka bar zina, duk wannan bai hana ka shiga wuta inda ba son Ali kadai ke hana ka shiga wuta. Yace qawluhu alladhina yu'minuna bil ghaib, al ghaib yawmur raj'a wa yawmul qiyama wa yawmul qa'im wa hiya ayyamu ali Muhammad. Nan da Allah ya ce alladhina yu'minuna bil ghaib, wanda suka iman da gaibi, ya ce gaibi abu uku ne. Yawmur raj'a, radda wato mahadi zai tashi a dawo mai da sahabbai ya azabta su, imani da wannan yana cikin rukunin mu'minai. Wa yawmul qiyama, da ranar alqiyama, wa yawmul qa'im, da ranar yaƙe-yaƙen mahadi alqa'im, ya ce wai ayyamu ali Muhammad. Wa ilaiha al-isharatu bi qawli wa dhakkirhum bi ayyamillah. Da Allah ce kai musu wa'azi ka tunatar da su kwanukan Allah, kwanukan mahadi yake nufi. Farraj'atu lahum wa yawmul qiyamati lahum wa yawmul qa'imi lahum wa hukmuhu ilaihim wa mu'awwalul mu'minina fihi alaihim. Yace qawluhu alladhina yuqimuna as-salata, muna son ku dan ji tafsirin yadda yake zuwa ƙarshen wannan aya. Qala as-salatu bil haqiqati hubbu aliyin, son Ali shine sallah ta gaskiya ta haƙiƙa ne. Inna as-salata hiya silatu billah, ai abin da as-sallah shine alaka da Allah. Wala silata lil abdi bi afwi rabbi wa rahmatihi wa jawari illa bi hubbi Ali. Ba yadda zaka yi alaka da Allah ko ka samu jin kansa ko rahmar sai fa in kana son Ali. Faman aqama hubba Ali faqad aqama as-salah. Duk wanda ya tsayar da son Ali to ya tsayar da sallah. Wa kullu salatin ghairiha min al-maktubati al-mashhura idza lam yakun ma'aha al-wilayatu fa hiya majaz. Duk wata sallah da zaka yi dai kai ba dan shi'a ba ne ba ka jibinci Ali a wannan matsayi na imama ba, to aikin banza ne kake yi. La bal dalalun wa ce kai sallan mata kai bata ce, zunubi ce. Li'annahu qad abada Allah bighairi ma amar fa huwa dallun fi suluki asim fi ta'ati mu'aqabun fi ibadati. Wa qawluhu mimma razaqnahum yunfiqun, kun ga nan an gangaro imani son Ali, sallah son Ali, to zakkafa ya ce al-infaqul wajibu alladhi tahya fihi an-nufus wa tanju bihi al-arwah wal ajsad min al-'adhab al-alim wa huwa ma'rifatu ali Muhammad. Ka san imaman nan ali Muhammad su 12, shi ake nufi da mimma razaqnahum yunfiqun. Wa kullu infaqin ghairi hadha fa huwa majaz. Duk wasu kuɗi da zaka je kana bayarwa wai sadaka, duk wannan majazi ne, bai da wani amfani.
Wa in kana wajibul infaq, ko da dole ne, kaga nan sama da khumusi, in ya ce ba su da amfani gaba ɗaya, to kaga ba a ba su khumusi kenan. Ba ka sai maza ya yi kwana. Wa ma af'alu bi infaqin yaqwa bihi nifaq. Yace walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, yani fi haqqi Ali, لأنهم إن لم يؤمنوا بما أنزل في حق علي فليس إيمان بغير إيمان. Don haka da Allah ya ce masu yin iman da abin da aka saukar maka kai manzo Allah, yana nufin mas'alan Imam Ali. Ya ce domin in ba su yarda da ita ba, duk imanin da za su yi bai da wani amfani. Wa ilayhi isharatu bi qawli ya ayyuhal ladhina amanu aminu. Yace fa zakara annahum amanu wa sammahum mu'minin, thumma qala lahum aminu, wa hadha tanafusun wa laysa bitanaqud, walakin mana ya ayyuhal ladhina amanu bi Muhammadin aminu bi aliyin hatta yatimma imanukum. Kenan dai ba ka zama mumini sai kana dan Shi'a. Qawluhu unzila min qablika, yani fi haqqi aliyin. Wa bil akhirati hum yuqinun, yani yusaddiquna anna hukm al akhirati li aliyin. Wa bil akhirati hum yuqinun, cewa mu'mine sun yi tabbacin alkiyama, to yana nufin sun yadda Aliyu zai yanke hukunci a alkiyama. Kama anna hukm ad-dunya musallamun ilayhi, kamar da duniya ma an yanke mai hukunci, shi ka yanke hukunci ce ga musulmi ga kafiri. Ulaika ala hudan min rabbihim, yani bi hadha ad-din, ulaika humul muflihun bi hadhihi al-ma'rifa. Wato in kana karanta abubuwan shi, wallahi sai kai mamakin yadda Ubangiji ya halicci kwakwalensu da yadda suke juyar da addinin Musulunci suna karkata shi. Wannan shi zai tabbatar maka cewa babu shakka addinin nan wallahi waɗanda suka kago shi maƙiyan Musulunci ne. Sun lura cewa addini ya yi faɗa da su, ya gama da su, an karkashe dukkan wani mai bore a cikinsu, an shimfiɗa Musulunci. Sai suka diba in sun ɗau takobi ba za su yi nasara ba, to ya za mu yi? Sai suka sawo rigar Musulunci, suka shigo cikin musulmi, suka shiga cikin gidan manzo Allah, suka zaɓi wanda suka so, suka ce waɗannan su ne namu. Suka ɗauki Ali, suka ɗauki Fatima, suka ɗauki ‘ya'ya biyu daga cikin ‘ya'yansu. Su ma ba Ali da ba Hassan da Hussein kawai suka haifa ba, ko ba haka ba? Fatima ta haifi Ummu Kulsum wadda Sayyidina Umar ya aura, kuma Ali ya auren mishi da ita. Fatima ta haifi Muhsin, amma ba sa son Muhsin. Sannan shi Sayyidina Ali bayan rasuwar Fatima da ya auri Ummu Kulsum ya haifu da ita, ya auri mata ɗaya bayan ɗaya har wajen 17. Wasu sun rasu, wasu ya rabu da su, wasu kuyangi ne. Ya haifi sama da ɗa 40, duk ba su son su. Sannan a ɗiyan manzon Allah ita Fatima kaɗai suke so, ‘yar auta, wadda ko cikin autan ba ita ce auta ta ƙarshe ba, don bayan ta aka haifi Ibrahim. Ibrahim kuma cin mutuncinsa da cin zarafinsa suke yi, haccewa suke yi. Allah ta'ala ya ga manzo ya ɗauko Husaini hannu guda, ya ɗauko Ibrahim, daman duk yara ne ƙanana lokaci, ya ɗauko Ibrahim gefe guda. Sai Allah ya yi mai Husaini kishi, don me za a haɗa shi da wani? Kun ga Husaini jika ne, Ibrahim ɗa ne. Sai Allah ya ce manzo to gaskiya ka zaɓi guda. Sai ce a to ai wannan uwarsa baiwa ce 'yan Masar, wannan kuma uwarsa ɗiyata ce, ni na haife ta, don haka na zaɓi Husaini. Sai Allah ya kashe Ibrahim. Kaga dai aka tsabar dai ba su son shi kenan. Bare ita Zainab, saboda me? Saboda mijinta cikin Banu Umayya ne, su kuma sun ce duniya Allah bai da makiya kamar Banu Umayya. Kuma manzo Allah ya auren mu dan Banu Umayya auren nan, yana kafiri ya bashi aurenta, bai musulunta ba har Allah ya saukar da cewa an raba auren musulmi da kafirai. Manzo Allah ya aika mishi sako cewa ka aiko min ɗiyata, musulunci ya raba ku. Ya aminta ya aiko da ita. Daga baya aka kama shi, ya zo da dukiyar kafirai, aka kama shi, matan nan ta yi mashi binnan iso, ta nemi alfarma aka sake shi, ya je ya kai dukiyar mutane, sai ya dawo musulunta. Aka ce to don me baka musulunta sannan ba? Ya ce don a fahimci cewa dukiyar mutane nake so in salwantar, amma yanzu na musulunta. Manzo Allah ce to ɗauki matarka, ko auren bai sake daura ba. Kuma manzo Allah ya yabe shi, ya ce yayi alkawari da mu ya cika, mun yi surkuta da shi mun ji daɗi, yayi mana alkawari ya cika. To sannan Ruqayya da Ummu Kulthum dukkan su ƴaƴan manzon Allah ne, sun auri Sayyidina Usman bayan ƴaƴan Abu Lahab sun sako su da Utba da Utaiba. Sai manzon Allah ya aurar da su guda ga Usman ta rasu, ya sake aurar da kuma Ummu Kulsum gare shi. Kowaccen su ta samu haifuwa da shi mafi rinjayen zance, amma suna cewa Ruqayya kawai ta haifu, ta haifi Abdullahi. To ba su son Usman, don haka ba su son matan da ya aura, har kore su ake daga gidan manzon Allah. Nan wata jaridar Almizan ta ɗauko jawabi daga Zaria cewa manzon Allah Fatima kaɗai ya haifa. To gobe Allah za mu kawo muku inda ya ɗauko wannan maganganun. To sai mu ce to menene ma'anar inda Allah tabaraka ta'ala ya ce ya ayyuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika?
Wa banatika Fatima kenan? Ba su son Alƙasim, shine babban ɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su son Abdullah, wanda manzo Allah ya sa mashi sunan mahaifin shi, ana ce da shi At-Tayyib At-Tahir. So a taƙaice sun ɗebi wani ɓangare na iyalan gidan Annabi don me? Domin su yi amfani shi su ruguza addinin Musulunci. Saboda haka zaka ga irin wannan fassare-fassare da wannan tawilance-tawilance da waɗannan shirkoki da sauransu. Muna wannan bayani ne nasihatan lillahi wa rasulihi wa lil mu'minin, domin mutane su sani. Saboda me? Saboda gaskiya suna yaudarar mutane da yawa, ba san gaskiyar su ba. Yanzu nan na samu text daga jihar Katsina, wani wanda ya zauna nan Kebbi ya ce akwai auratayya mai yawa a Kebbi tsakanin Shi'a da Sunna. Saboda me? Saboda Ahlus Sunna ba su sani ba. Amma in ka san wannan ita ce aƙidarsa, ko da bai gama su don wani abin su kansu ba su gama sani ne ba, amma suna tafiya suna zurfi suna ƙara. Duk wanda ya san ɗiyar shi nan ta yi, wallahi bai aurar da ita. Ko kana aurar da ita? Ba da zaton za ka aurar da ita ga wanda zai kaɗa ta cikin irin wannan hawiya. To Allah ka yi mana gafara, Allah ka shiryar da mu, Allah ka gane da mu gaskiya, ka ba mu ikon tsayo akan ta, ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon nisantar ta. Da ƙarshe ina ƙara jaddada godiya ga majalisar malamai, musamman ƙarƙashin jagorancin shi Malam Umar Ika, da wannan namijin ƙoƙari da ya yi na nacewa sai an yi wannan aiki tare da shi. Allah ya saka ma dukkan wanda suka yi ɗawainiya kan wannan lamari da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakumullahu khairan. Zan ba da abin nan turun magana ga sarkin malamai domin ya rufe wannan da to ya ce a ba Malam Abubakar Ego Ɗaki.
Jama'a, ai salati 10 bisa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Salli ala Muhammad sallim. Allahumma salli ala Muhammad sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan kamin mu yi addu'a dai, malamai, muna gani godiyan mu gare ku. Abinda kun ga karanta muna daidai, Allah ba da ladarsa. Abinda aka yi kuskure, Allah ya gafarta. Wajen hitowar nesa da kun ga zo nan lahiya, Allah shi mai da ku lahiya lau gidajenku, shi ba ku nasara bisa ga abinda kuke. Mun godiya, mun daɗa godiya, mun daɗa godiya ƙoƙarin da kun kai muna. Allah ya saka da alkhairi. Allah shi ba mu lahiya da man lahiya. Allah ka nuna muna gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon aikata ta. Allah ka nuna muna ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon barin ƙarya da mutanen ƙarya. Allah ka ɗaukaki Musulunci bisa ga kahurci. Allah ka ɗaukaki Musulmi bisa ga kahurai. Allahumma izzal islam wal muslimina wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da ad-din. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والأريا واكشف عنا من البلاء ما لا غيرك. اللهم استرنا فوق الأرض واسترنا تحت الأرض واسترنا يوم الأرض يا رحمن يا رحيم. اللهم لا تفرج جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح مبرور وتجارة لن تبور. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya saka da alkhairi.